Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna ɗauke da tambayoyi wajen malaminmu a sayyadi Malam Abbas na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, yau mun zo da tambayoyi domin mu ji wai meye abin nan ɗin abu a ƙara buɗe mana akan isar da matsayin na manzon Allah. A nan ji da wa'inda suke ikirarin ba sa neman taimakon manzon Allah sai na Allah. Ya malam, ya abin yake ne?
Yawa.
To, da farko dai musa manzo Allah, kamar da yake ta faɗin malam, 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 to ba malam ba ne, almajiri ne. To, shi magana akan taimako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wata halitta, babu wata halitta in dai ta Allah ce wacce za ta ce annabi taimake ta.
Sallallahu alaihi
Babu. Domin dukkan wata halitta an ƙage ta, dukkan wani arziki daga gani na duniya da lahira Allah ya samar da shi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce baya neman taimakon manzon Allah, to idan kana jin tataccen mara arziki, wannan shi ne, domin dukkan inda arziki yake baya so, domin Allah ya tattare komai ya danƙa wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A muddin kuma kace baka buƙata, to sai Allah ya ƙyale ka, domin baka da matsayi, baka da isar da za ka je wajen Allah kai tsaye ba tare da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baka da matsayin da za ka nemi wani abu a gurin Allah ba ta hannun manzon Allah ba. Baka da matsayin da za ka nemi rahamar Allah ba ta hannun manzon Allah ba. Baka da matsayin da ko kana takama da ibada ne, ibada wacce da ba don annabi da baka santa ba, da ba don annabi da ba ma ka san da Allah ba. Shi fa sakataren Allah ake ce masa, sakataren Allah ake ce masa. Dukkan wani.